Barkanmu da daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu za mu gangara gurin masu abinci mu ga wani irin abinci ya kamata masu larurar fitsari su ci.
Za mu faɗi muhimmanci ko kuma rawar da abinci ke takawa wajen magance ko kuma taimakawa wajen samun waraka daga laruran da ake ce ma fitsarin kwance. Kai tsaye zan iya cewa a fitsarin kwance gaskiya babu wani magani guda ɗaya sadidan wanda za ka ɗauka ka ba mutum wanda ka ce zai magance wannan fitsarin kwancen. Sai dai muka duba a bisa yanayin zamantakewa da kuma ɗabi'a da jiki ya saba da shi, shine akwai abubuwa, abinciccika da dama wanda suke taimaka wajen yadda za su magance wannan matsalar da da yawa al'umma suke fama da ita. Abu na farko shine wanda suke fama da laruran fitsarin kwance, akwai abin da ake ce ma psychonutritional therapy. Menene psychonutritional therapy? Wani zai ce, a da yamma kai in na sha wannan ruwan fa zai iya sa ni fitsarin kwance. A wannan lokacin ruwan da mutum ya sha, ko kuma ko da abinci ne kamar zoɓo ko kunu ko koko, lokacin da yake sha, a lokacin kwakwalwarsa take gaya masa cewar idan ya sha zai iya sa shi fitsarin kwance. So ta nan gurin dolen doliya sai mutum ya yaƙi kwakwalwansa, ya yaƙi zuciyarsa ta cewan ya sa ma ransa cewan duk wani abu da idan ya ci yake tunanin zai sa shi fitsarin kwance, ya sa ma zuciyarsa cewar wannan abin ba zai sa shi ba, saboda ba shi yake sa ba. Abu na farko kenan. Abu na biyu, akwai yanayin larura, yanayi na halitta ko kuma yanayi na gado da asalin bakin mafitsaran su wanda suke fama da wannan laruran suke tsintan kansu. Yana iya yiwuwa wani musamman lokacin da yake involuntary work. Na ce involuntary work, lokacin da mutum yake bacci ko lokacin da mutum yake kwance relax, mafi akasarin yawanci bacci dai, lokacin ba shi da control da jikinsa 100%. To a daidai wannan gabar, yanayin inda yake riƙe fitsari ya kai kafin ƙwaƙwalwa ta ba da umarni cewar a fitar da wannan fitsarin, so yana samun matsala ta yadda baya aikinsa yadda ya kamata. Kuma baya aikinsa yadda ya kamata saboda ya yi lacking ɗin wasu nutrient ko kuma wasu sinadarai wanda za su sa gurin ya zama yana da ingantaccen lafiya, ta yadda sai an bashi umarni sannan gurin zai buɗe ko kuma ya rufe. So wayannan sinadaran, gaskiyar lamari, suna da matuƙar tasiri, kuma ana samun su ne a cikin abincikanmu na yau da kullum. Kamar yadda kuka sani, nau'in abinci na hatsi yana da matuƙar muhimmanci wajen magance matsalar da take da alaƙa da mafitsara ko matsalar take da alaƙa da buɗewan gurin fitsari ko kuma rufewan shi. Su wannan nau'in hatsi, kamar wanda Bature ke ce musu whole grain, duk wani sinadarin abinci, misali kamar gero, dawa, alkama, acca, tamba, maiwa da dai sauransu, wanda ba a sarrafa su an mai da su wani abu a masana'anta ba, suna ɗauke da sinadarai wanda yake akwai zinc a ciki, akwai vitamin irin cobalamin da riboflavin, ma'ana nau'in sinadarai na vitamins wanda su kuma su suke taimakawa wannan hormones ɗin, kamar testosterone hormone wanda yake da alaƙa wajen ƙoda da kuma yadda fitsari ake iya fitar da shi. So zai sa ya samu total control daga brain. Zai zama na cewa sai ƙwaƙwalwa ta ce a releasing ɗin abu yadda fitsari zai fita sannan zai fita. So ƙarancin wannan sinadaran yana iya bayuwa ya zama na cewa mutum ya rinka fitar da fitsari ba tare da gangar jikinsa ko kuma na'urar injin da ke sarrafa ko ina a cikin jikinsa ya lamunce cewar wannan fitsarin ya fita ba. A takaicen takaitawa, yin ta'amali da abinciccika wanda suke da antioxidant suna matuƙar ba da kariya wajen kare mafitsara daga samun irin wannan larura ta rauni, ta yadda fitsari ya rinka fita mutum yana involuntary work ko mutum yana involuntary mood, fitsari ya rinka fita ba tare da an bashi umarnin cewa ya fita ba. Karo na biyu shine kuma za ku ga masu fama da irin wannan lalurar mafi akasarin yawanci sun fi fama da ita lokacin sanyi. So shi ma yana da alaka da cimakanmu, saboda lokacin zafi duk abincin da ka ci akwai hanyoyi da dama wanda jiki yake iya fitar da wannan ruwan. Za ka ga mutum ya haɗa gumi, ko da za ka ga mutum wani ma ga fanka a ɗaki ko ga waye, amma gurin da ya kwanta duka ya jiƙe sharaf da gumi. So idan ya kasance kuma lokacin sanyi ne, jiki zai zama ɗumamar da jikin yake da shi Ba ta kai ta yadda zai rage wannan adadin ruwan ba. Shi kuma jiki Allah ya halicce shi ne sai ya samu komai daidai wa daida. In bai samu komai daidai wa daida ba, daidai da yadda bukatan jikin ɗan adam ɗin take, za a iya samun akasi. Akasin ta yadda dole ya laluba wa kansa mafita. Imma ko ta fitsari ya taru, ta yadda fitsarin nan in ya taru, a'a, ƙwaƙwalwa ba ta da daman da za ta iya samun total control na yadda za a iya riƙe fitsarin nan har sai mutum ya tashi ko kuma ya ji cewar yana jin fitsari firgigit ya tashi ya je ya yi. Abinci da kuma yanayin cimakar da muke ta'amali da ita a lokuta daban-daban suna da tasiri wajen rage a haɗarin kamuwa da shi kansa fitsarin kwancen. In kuma mutum ya tsinci kansa a yanayi na fitsarin kwancen, shine zai iya kula da abincinsa ta yadda duk lokacin da ya zama na aka ce ƙarfe 5 zuwa 6 ya yi, so duk wani abu wanda yake da fluid sosai, ma'ana duk wani abu mai ruwa-ruwa sosai, gaskiya za a so ya rage cinsa. Kamar yadda na faɗa cewa yin amfani da ta'amali da ganyayyaki da 'ya'yan itatuwa suna da matuƙar tasiri wajen sa mara ta zama tana riƙe fitsari sosai har sai ta samu abin da ake ce ma umarni daga ƙwaƙwalwa, sannan fitsarin zai fita. Misali, kamar yadda na faɗa a baya, kamar yin ta'amali da kurna, magarya, ɗinya, kanya da kuma uwa uba aduwa. Wannan aduwa ɗin tana ɗauke da sinadaran da suke ko da wani abu ne ya zo ya taru a maran yake nema ya zama jeji ko ya zama waye, tana ɗauke da wannan sinadaran wanda za su dagargaza shi, su fitar da wannan abun, ya sa marar ta zo ta rinka aiki yadda ya kamata. A har kullum abin da muke magana, duk wanda yake fama da rashin lafiya makamancin irin wannan da ma kowane irin rashin lafiya ne, yana da kyau ya zo ya samu masana ƙwararru a asibitoci daban-daban, tun daga kan nutritionist, dietitian da kuma sauran likitoci kamar yadda aka yi ta bayani a baya. Sai an a'auna an ga menene janyo wannan matsalar, sai a ba shawara based on abin da aka bincika a jikinsa. Saboda yanzu in na faɗi mutum ɗaya ga abin da zai amfani da shi daidai da yanayin nauyinsa da kuma tsayinsa, ya sha bamban da yadda ke Hajiya za ki amfani da shi, ya sha bamban da yadda ni zan yi amfani da shi, ya sha bamban da yadda kai ma za ka yi amfani da shi. So shi yasa a har kullum shi in ka tashi za ka ba da abinci yadda za a magance wani rashin lafiya ko kuma yadda za a rage haɗarin kamuwa da wani ciwo, ana duba da yanayin shekaru, yanayin launin fata, yanayin aikin da mutum yake yau da kullum, yanayin ma sana'ar da mutum yake ta yau da kullum, da yanayin nauyinsa da tsayinsa, da kuma ma abincin da yake a wadace a inda yake, da yanayin tattalin arzikinsa ma. Saboda akwai abincika daban-daban wanda su ma suna ɗauke da sinadari masu arha ko kuma wanda kuma suna da tsada, su ma suna ɗauke da wannan sinadaran. To daidai yanayin yanda Allah ya sa status ɗin ɗan adam yake, wannan muke duba, sannan sai a ba mutum individual shawara. Amma kamar yanzu tunda muna faɗakarwa ga al'umma baki ɗaya, generally shine mutum ya rage ta'amali da ruwa mafi yawanci lokacin sanyi, duk wani abu mai ruwa sosai, kuma mutum ya yaƙi zuciyarsa, ya yaƙi ƙwaƙwalwansa cewar wannan fitsarin kwancen ba zai yi ba, kuma mutum ya kula da wancan ganyayyaki da 'ya'yan itatuwa da ma kuma nau'in abinci na hatsi. A takaicen takaita, wannan su ne abin da in mutum ya yi za su magance ko su taimaka wajen daƙile lalurar fitsarin kwance.
To masu kallo, daga wajen masu abinci muke naɗa tabarmar shirin namu na yau. A madadin babban likita, wato Dr. Awal Fatuhu Abubakar daga asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, da kuma mataimakan lafiya da suka taimaka mana, da ni nawa mataimakan aiki na wanda suka taimaka wannan shiri ya zo gare ku. Ni Jamila Ali Abubakar nake cewa ku kasance don ganin wani sabon shirin in Allah ya yarda.